A nan dai na kwana a taƙaice shekaran jiya. To, da na je wajen, sai a ciki a can wajen cell ɗin matan, sai wani yake cewa wai dole sai na cire doguwar riga na. Sai na ce mai in na cire doguwar rigar nan kenan ba wani abu da zai rage a jikina, zindir zan zauna. Sai ya ce wai eh, in zauna a zindir ɗin, ina ruwan shi, uban me yasa na je na yi faɗa? Na ce ni ba faɗa ne ba, yana ta zagin iyayena. Bayan da aka zo da safe an fito da ni, mun koma wajen DPO din, sai yake ce min ai fa duk yanda fa ni na ɗauki case ɗin nan ba haka ba ne. Wallahi sai yayi laying example a kaina, sai yayi min abin da gobe ma wani ba zai ƙara marmarin posting ɗin wani in ya mutu ba. Kun ga magana dai ta fito. Sai kowa irin haka ana ba shi haƙuri, da duk waɗanda na kira aka zazzo wajen ana ba shi haƙuri. Ni dai ina ta addu'o'i na, ƴan uwana a waje su ma suna ta addu'o'i. Sai ke cewa bari ya kira wani, sai ya kira wani abokin shi wanda ni na san shi. Sai ke ce mai ya kamata ya magana da ni domin wannan hukuncin da za a ɗauka a kaina, ko yanzu za a wuce da ni ko area command ko menene, so tsakanin dai Kaduna ko Abuja yanzu za a wuce da ni. In yi magana da shi. Sai nake ce mai bai zo ba irin, ashe ban sani ba ko su biyu ne suka haɗa bakin dai dama a wulaƙanta ni ko menene oho. Aka zo suka ce sai na cire wannan doguwar rigar nawa, aka kawo min riga da wando ƙananu na saka, na cire wa'innan. Mutumin yana ta zagi na, yana ta zagi, yana ta zagi, zagi iri-iri. Shi kuma DPO ɗin har ma yana min irin barazana da mutuwa haka, yana cewa ai wannan laifin da na aikata impersonation ne, kawai mutuwa ne, gidan yari, menene menene. Yana dai ta maganganu haka, ana ba shi haƙuri, ni ma ina ba shi haƙuri, saboda a lokacin a gida ba wanda ya san me ke faruwa banda yayata da suka zo da yayi na su bi da suka zo. Sai ya ce wai to shi yanzu sai dai a je wajen AC, idan AC ya yadda to shine, amma in AC bai yadda ba wallahi sai an yi min hukuncin da ya kamata kenan dai kawai a kashe ni, shine dai hukuncin da suke nufi, saboda sun ce ai wannan laifin impersonation din da na aikata na posting din Buhari har ina celebration ina cin kaza daidai yake da hukuncin kisa. Ya gaya wannan magana a kunne na. To sai na zo bayan da aka gama wannan, sai muka je office din AC din akan a roƙe shi a sake ni, a roƙe shi a sake ni. To tun da muka shiga AC din sai na lura shi irin bai da matsala haka. Sai ya ce min me ya faru? Sai na ce mai me yasa nake murna saboda wani ya mutu? Sai nake ce mai ni dole in yi murna saboda wanda ya kashe mahaifiyata ya mutu. Kuma a bayan mutuwan shi akwai bidiyon sai Zakzaki da ya fito da yake ce mana an roƙi Buhari ya sake shi, ya ce da ya sake shi gwamma ya mutu. Na ce dalilin murnan kenan. Na ce kuma a cikin murnan da aka yi wallahi ko rabi ban yi ba a cikin waɗanda yan uwa suka yi. Irin dai shine sai yake ce min ai komai a zuciya yake, irin dai yana ta tausasa na, saboda a lokacin da ya gani ya gani a galabaice, irin duk na koma wani iri, gashi ina cikin shigan da ni ba, I'm not comfortable with it. Na yi shiga irin kaman ba'amiya haka, saboda ni gaskiya ban saba wannan shigan a cewa an gana ba dan kwali, wuya a waje, hannaye duk a waje, kafafuwa ana gani, menene menene. To sai ya ce ba matsala. To wannan ba matsala, sai muka koma office din DPO. To shi dama DPO din a nan wajen gaba ɗaya DPO din shine nuna zafin shi da komai nashi akan maganan nan. Kun gane? Da muka koma office din DPO sai ya ce to yanzu, sai aka ce mai yanzu ya za a yi haka, ana da su waɗanda suka zo su beli ɗina kenan, suna tambayan shi ya za a yi. Sai ce, sai yake bani, sai shi ma da ya ji ana ce an kashe mahaifiya na, sai jikin shi shi ma ya ɗan yi sanyi. Sai yake cewa in ya lura yanzu kenan ni bani da mahaifiya. Na ce eh. Sai ya ce min to in dai kiyaye menene yanzu idan 'ya'yan Buhari suka zo suka kama ni fa, yanzu yanda aka yi ta kiran shi, manyan mutane suna cewa yarinya a Zaria amma za ta gagara, menene menene, in kiyaye ra'ayina ne, ruwana ne, in na daina kaina, in ban daina ba kaina. Sai na ce mai to na gode. Na ce mai na gode. Sai aka yi belin ɗina, suka ansa 50,000. Yau tabbas 50,000, sai akan kanta kuma suka ansa 2,000. Sai muka taho gida. To shine yanzu wannan godiya da zan yi directly, ina miƙa saƙon jinjina da godiya ga Sowore. Sannan ina Ina godiya sosai ga duk 'yan uwan da suka nuna concern ɗinsu akan abin da ya faru. Allah ya saka da alkhairi. Na gode sosai. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Na gode.